Wannan rana. Yau muka yi sa'a kuma abin ya zo daidai wa daida. Dama ran tun wato kwanaki 5 baya Sayyidul Wujudu ya fito daga gida. Ya fito aka yi shiri ya zo Madina, an baro Makka. Daga Makka zuwa Madina doguwar tafiya ce, tafiya ce ba ta wasa ba. Ya taho Madina, duk sahabbansa suka biyo shi. To, sahabban nan na shugaba, kafin tahowarsu Madina, mutane ne wanda kowanne ba a zaune yake ba, ‘yan kasuwa ne manya-manya, masu ai sana'o'in hannu ne, mutane ne waɗanda da yawansu Allah ya ba su arziki mai yawa. To yanzu ga da'awa ta shugaba ta zo, kuma ya zama abin mamaki ya fito a cikin wasu irin mutane waɗanda tun da jinsin ɗan adam yake, kanka ɗan adam wurin kansu da bala'insu ba za sai ka tona. Nakan tuna wa ‘yan uwa cewa yana ya ce da ni, ka gan aka ce da kai Abu Jahil, aka ce da kai Asi ɗan Wa'ili, aka ce da kai Aswadu ɗan Abdul Yaghuth, aka ce Uqbatu ɗan Abi Mu'ayt, wani da Magira, ce wannan in dai ba hatimun nabi'ina ba, ba mu tunkara wayannan, ba mu wanda zai iya tunkara wayannan bala'i wayannan. Yace ƙarfin misalan nan tasa ita ce ta sa izo ita tafiya da su gaba ɗayan su. Saboda haka ya fito a cikin mutane masu tauri, masu tsananin wahalar dawa, masu kaifin tashin hankali, a cikinsu ya bayyana. Wannan da'awa ta zo tun da ya kira na farko ike gamuwa da ƙalubale, ike gamuwa da ƙalubale har ran da ifa ta hijira. Wahalhalu da aka sha ba za su rubutu ba, ba za a iya gane yawansu ba. Kuma ya yi haka ne gaba ɗaya don ɗaukaka kalmar Allah. Saboda haka wannan tafiya ta gamu da turjiya mai yawa. Kullum bala'in da yake gamuwa da shi ya fi na jiya, kullum tashin hankalin da zai gamu da shi ya fi na jiya. Abu ya kai ya kai ya tura ta kai bango, har abin da ya kai cewa yau Allah ya yi masa izini ya tashi cak daga wannan gari ya koma Madinatu, ya koma Ɗaiba. To wajen fita an yi abubuwa da yawa. To kafin ranar da za a fitan, ka duba abin da ya faru. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru, ranar da zai fitan fa, a ran nan ne za su tattaunawa ƙarshe, ran da za a ba da halli na ƙarshe, ya za a yi da shugaba. Shine Allah ya gaya masa, ya ce ka ji su fa ya Rasulallah, gashi can suna yanke suna tattaunawa, li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirina. Wannan shine matsayin manzon Allah kenan. Idan gwamnati tana neman labarai, su masu neman musu labaran, wani ma sai isufa mahaukaci wanda ya je samu labari, sai isufa mai don ya samu labari, sai isufa ta ma'aikacin gwamnati ɗan leƙen asiri ne. Shi shugaban ma'aikacin halitta ne ke ba shi rahoton. Yamkuru bika alladhina kafaru yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka yamkuruna. Allah ya ba sun shirya cewa yau din za a kawo samari majiya ƙarfi, za su tsaya a bakin ƙofar gidanka, idan ka fito su yi maka abin da za su yi maka. Amma Allah ya ce na gama duk matakan da za a ɗauka an ɗauka, ɗan lokaci kaza ya yi, fito kai tafiya. Wannan shugaba da ya kamata. Duk wannan sarrafin ne a kan ran da zai hijira. Saboda haka ya fito ta gaban waɗannan mutane, ya tafi ya ɗauki Sayyidina Abubakar, suka kama hanya, suka shiga kogon Sauro. Abinda duk ya faru ya faru, suka kama hanya suka tafi Madina. Daga nan aka yi tabunsa, aka yi tabunsa, aka yi tabunsa. Wasu kan ya tafi sun yi awon gaba, ya zamanto sahabbai jumlatan sun tafi. To kowane ya tafi ya bar kantinsa, ya tafi ya bar gidansa, ya tafi ya bar kuɗinsa, ya tafi ya bar kadarorinsa. Ba yawan fita da su. In ka zo za ka fita, ya suka kashe ka. Saboda haka suka bar komai. Wannan shine yadda in an gamu da mai kama hannu ya ji Allah, ka ji yadda ake masa. Suka yadda cewa gida su bashi, abinda suka gada gun iyayensu su bashi, kayan sawarsu su basu, kantunan nasu sun haƙura da su, za a kama hanya, za a Madina. To haka suke tafiya Madinan nan. To shikenan, bayan da suka tafi, duk sahabbai sun ƙare gaba ɗaya, ba kowa. Wannan kaya nasu da gidajensu da kantunansu da komai, kafirai suka ce a dinga a daka musu wawa. Duk aka ƙwace gidajen sahabban Annabi, duk aka kwashe kuɗinsu, kayan kantunansu ake ɓarkewa, a kwashe kayan kantin, wani ya mallake kantin ma, saboda ya ba su dawowa. To saboda haka sun je Madina babu komai a hannunsu, ruwan sha babu shi, ba su tafi shi ba. To saboda haka a haka suka je. Sarkin munafukai ya ga irin halin da sahabban Annabi suke zuwa, ga irin yanayin da suke zuwa. Malam sai tafi kuma yana ƙara wa na dawaki, ina cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi, ya ku masu kuɗin Madina, kar a samu wani itaimaka wa manzan. Idan suka je da sai su koma garinsu. Allah ya ce humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi. Ta aka ga sai a ce ma inda gwara kamar gwara waɗannan, tunda wanda ya tsallako ta kubba da masu ya tsallako ita ho Madina. A Maka makamai aka baro aka taho, a nan kuma yanzu ga abin da itarar kuma cewa kada dan Allah da komai, sahabbansa ma kar a ba su komai, su zauna a haka. To manzo Allah ya shigo birnin Madina, ya shafe watanni 12, da baki ɗaya watannin nan 12 ya tsakanin mutanen Madina ana shishirye yadda za a zauna ma a girka daula ta musulunci. Saboda haka a shekara ta biyu, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, da akhira, Rajab, Sha'ban, a watan Ramadan Kamilu Zati sai ya samu labari ai yawa sun tattara dukiyar nan da suka kwasa ta musulmai, mutanen shugaba sun hada da jarunsu, an tafi an yi oda a ƙasashen waje, ƙasar sha, an je an yi siyo kaya, raƙuma ne, ko raƙumi an ɗora masa kayan mota guda. Kuma raƙuman nan kakkace ƙwaya biyu ne ko uku ko huɗu, raƙuma 1000 ne aka yi musu dukiya na dukiyar kabarai, yadda za su ƙara haɓaka kasuwancinsu, don tunaninsu ya koma duk abin da aka mallaka a ƙarar da shi a wajen yaƙan manzan Allah. Wannan shi ne abin da ya faru. Saboda haka wanda ija tawagar kayan nan, dukiyar saboda yawanta, sai sarkin Makan ne ya ɗauki ragamar aje a yi odan nan ya taho da kayan nan, shine Abu Sufyan.
Shine ya ɗauki ragamar zuwa siyo waɗannan kaya. Masu kula da kora raƙuman nan 40 ne waɗanda suke kora raƙuman nan. To labari ya samu shugaba da fa kuma ba hanyar da za a tafi a je su kayan nan sai ta hanyar Madina, ta hanyar inda shugaba ya sauka. Kuma in za a dawo ma ta nan za a dawo. To yanzu sun tafi, za su dawo da waɗannan kaya. Shugaba ba zai basu su wuce ba, saboda za su karɓi haƙƙinsu na dukiyarsu da suka tuɓe musu ita a Maka. To kaman a nazarin farko wannan abin ne sa kai tsaye za a fita. To amma a ƙarƙashin ƙasa, a ƙarƙashin sirri na Ubangiji, akwai wani abu da Allah shi yake nufi. Ya ce to zai gaya wa sahabbai gafa abin da ake ciki, ga Ƙuraishawa sun raba mu da dukiyoyinmu, yanzu kuma gashi sun je za su siyo kaya su dawo. Saboda haka ku zo mu je mu tare hanya mu kama su, mu karɓe wannan dukiya ta su da baki ɗaya, saboda mu ce nan suka raba mu da garinmu da mahaifanmu da komai da komai. Su mafi yawa daga sahabban Annabi ba su ankara cewa ma Allah yana nufin zai ɗaga sunan manzan Allah a ran nan. Allah yana so zai kira halitta farko da ƙarshe don su ga wanne ne wannan shugaba Muhammadu, don su ga yaya lamarinsa yake, yaya al'amarinsa yake kasancewa. Ma me ake so za a yi ba. Ka yi zaman mutane guda 310 ko 305 su ne wanda mafi ƙarfi, kuma 305 ɗin nan su suka fi ƙarfi, cewa mutum takwas ɗin nan shugaba ya saka su wani abu wanda su babu su a ƙidayan nan. Saboda girman wannan rana akwai sura wacce ta dinga tafiya kafaɗa da kafaɗa da motsin da shugaba yake yi har fitarsa har dawowarsa, ita ce suratul Anfal. Wasu ma ce suke da ita suratul Badarin ake ce mata, surar yaƙin Badar. Ita ta ƙunshi dukkanin wannan zance na tafiyan manzan Allah. Aka ɗebi wasu bayanan na surar lamarin Badar ɗin aka zuba cikin suratul Ali Imran, wasu aka zuba a cikin suratul Hajji. Saboda haka shugaba alaihi salatu wassalam sai ya fito da wayannan sahabbai guda 300, yana nufin wato zai je ya taru wannan ayari na Abu Sufyan, na Abu Sufyan, saboda wannan manufa da aka faɗa tun farko. To saboda haka lokacin fitowar shugaba sallallahu alaihi wasallama, shugaba ya fito wato ranar 8 ga wata. Amma waɗansu suka ce a'a, ranar 12 ga watan Ramadana ya fito a cikin wannan shekara ta biyu. Kaga a wata na tara kenan manzo Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam. Adadin mutanen da ya fito da su 300 ne da 13. Sannan kuma shirin da aka shirya dokuna fa guda biyu ne, dokuna biyu ne. Shugaban mu a ran nan shi kansa ba kan doki yake ba. Kowane raƙumi mutum za su hau da shugaba su shugaba ne na ukun mala. Wannan sun yi sa'a mala. Suka ce a'a ya Rasulallah, kai ne kawai zaka hau mu dinga janka. Yace a cikin ku akwai mai ƙarfi na? Yace wallahi ba za ku sauka ba, haka zan ja ku kuma. Dodo. Sannan wato da zai tafi shugaba ina nuna mana cewa lamarin musulmi Da zai tafi sai aka kirawo wato Ibnu Ummu Maktum, ce to kai zan baka sallah, kana jagorancin sallah, kada ya zama musulmi su rasa wanda zai musu jagorancin sallah. Sai ce Abu Baba ta dawo, dama ya tura shi don ya samu wani labari. Sai da ya dawo, ya dawo Madina. Sannan sai aka to a kulla tuta, ya tuta na fara tas aka ba Mus'ab ibn Umayr dan Allah. To sannan bayan nan sai shugaba sallallahu alaihi wasallam a ya zamanto su waɗannan Abu Sufyan shi kuma ya tafi da wannan runduna, ana kuma ana buƙatar a san ina kwana ina ya tashi dan a ce shi a karɓi hanya. To gaba ɗaya yanzu a kibla a canja. Sai sojoji ya tara sahabbansa ya ce su to fa lamari ya zama yadda ya zama yanzu, kar wanda sun fito da nan da ba taɓa fitowa da irin ta ba. Sannan kuma ga Abu Sufyan kayan dukiya, yanzu Ubangiji ya ce mu fito wadda ila da ita ta mu sai ya kuɗi ya ila mu nemi yaƙin ku ne mu na Abu Sufyan. Isa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan abu wa Allah idan ta anna halakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum. Su abai ba su shirya yaƙi ba, ba kayan yaƙi hannunsu, su suna ɗaukar wannan dukiya kawai za ka ruwa da dukiya. Ashe ya ba haka ne ba wani magana dukiya. Saboda haka sai zaman to manzo Allah ya fito, sai labari ya samu Abu Sufyan, Abu Sufyan bin Abu Sufyan cewa manzon Allah nan ya taho, shi yake nema sai kama shi da wannan runduna. Hankalinsa ya tashi, ya janye rundunar nan, ya canja ala, ya bar hanyar Madina, ya kama wata hanya can ta Baharul Ahmar, ya kama hanya. To amma kafin nan kan ya zo hanya, sai ya ɗauki shatar wani bawan Allah da ake ce da shi Zundumu, yace za a biya kuɗi, dukiya mai yawa, ka tafi da gudu, ka tafi Makka, ka je ka gaya wa Abu Jahil cewa dukiyarsu tana cikin haɗari. To gaba ya fito zai tafi, da ka gaya musu su gidan Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas lokacin bai yi hijira ya taho Madina ba. Akwai Sayyida Atika, Atika yar Abu Talib, yar uwan mahaifin manzon Allah. Sai ta kirawo dan uwanta Abbas ya ce da shi, jiya fa na yi mafarki, mafarki mafarki mai tashin hankali ne. Me kika gani? Nan Maka za a kashe shi nan da kwana 3. Abinda ta gani kenan. Mutane suka zo suka kewaye shi, ta ce sai ita tafi masallaci. Aka bi shi ina cewa nan da kwana 3 kowa i gaggauta i tafi inda za a yi kace-kace da shi a mafarkin. Ta ce ana ta sauraron mace daga inda yake kuma ya bayyana akan Ka'aba. Ina cewa ya ku wa'annan mutane na wannan gari Qurayshawa.
Ya tashi. Ta ce kuma ina cikin dutsen nan da shugaba imu ujizar tsagewar wata. Ta ce sai na gan shi a nan ina ta cewa ku yi fagaggawa kowa ya tafi wajen kashe shi. Gunguman dutse sai i wurgo shi ƙasa, in ji ta Atika. Ta ce sai dutse tarwatse. Ta ce duk gidan da yake Maka sai da gunguman dutse ya faɗa ciki. Ta ce to ni dai abin da na gani kenan. Kuma ina gaya maka wannan mafarki nawa kai shiru da bakinka. Ya ce shi kenan. To da ya fita sai ga mutu ba sai ya ce zan ga wani sirri. Ni ma Atika ce ta gaya mu, ta ce ga abin da ta gani, wani abu zai faru. Da ya bayyana masa abin nan, ya ce kar fa ka faɗa. Ya ce ba zan faɗa ba. Da ya koma gida sai Walidu ɗan Utuba ya shigo, ɗansa kenan. Ya ce to kai zan gaya maka wani abu da faru. Ka ji abin da Abbas ya gaya mu. Ƴan uwarsa ta ita ce wannan wani. Kwana ɗaya ya kara maka da wajen. Su Abu Jahil an zo an zauna a gaban Ka'aba ana tattaunawa kan wannan mafarkin. Sai ga Al-Abbas zai je tawafi. Abu Jahil ya ce da Abbas, in ka gama tawafi ka zo. Yana zuwa ya ce yanzu ku mutanen gidan Hashim, yanzu bayan kuna da annabi namiji, yanzu har annabi ya mace ce da ku? Wai tana cewa nan da kwana 3 wai mu je inda za a kashe mu. Ai malam, bayan kwana ɗaya sai ga zunzunmu ya ƙaraso, wanda aka turo ɗin nan, sai ga shi ya zo gaban Ka'aba, sai ya kama rigar sai ya tsaga ta, ya tsaga kayan. Ina Qurayshawa ku gaggawa, wannan ashe shine mai cewa tafi za a dukiyar ta halaka, allabi mata ma ku tafi cikin tashin hankali, ku shishirya ku taho, dukiyar ku za ta halaka. Shike hankali fa kuma ya tashi. Wannan magana ta kuma ruɗa musu tunani. Wannan na farko kenan. Bayan da shugaba ya sauka a Madina, Sa'ad ɗan Mu'az da tafi je umra, sai ko Makka, sai ya sauka a gidan Wali Ubay Umayyatu ibn Khalaf. To shi ma a ran nan din ya fito, sai shi Mu'az Sa'ad bin Mu'az ya ce da Umayya, ka ce ka ga ne garin ku, da Allah yaushe kake ganin ba mutane a harami zan je in yi dawafi? Sai zaɓen masa lokaci. To ya zo zai raka shi, sai Abu Jahl ya zo. Sai Abu Jahl ya ce wani ke gani tare kai? Sai Sa'ad bin Mu'az ne al-Ansari, mutumin Madina. Yace amma ya tafiya a cikin aminci a garinmu bayan sun ba wa shugaba mafaka a garinsu. Yace wallahi ba dan na ganka da wannan Umayya bin Khalaf ba, ina sa an daddatsa kai. Yace ya zaka ce za a daddatsa ni? Ran Sa'ad bin Mu'az ya damu sosai. Sai ce ai wallahi tun da ka firgita ni sai na gaya muku, manzon Allah ya gaya muku duk mutuwa ku ya zo. Kai ma da ka sauke ni din ya gaya mun wallahi ma za a kashe wannan. Ina ya ce ne kuma ga yan, amma ya ce wallahi wallahi duk ajin ku ya sauke kuke da mutuwa gaba ɗayan ka sha shugaba ma. To tura kowa mu fito kwanmu da kwarkwatanmu. Dukkaninsu suka fito baki ɗayansu, kowa i kawo dukiya, mutum 1000 ne suka fito a ranar.
An ce a ƙa'ida abin da aka sani, malaman tarihi suka ce mutum ɗaya ne bai fita ba, shine Abu Lahab. Abu Lahab shi bai fito ba, sai ya ɗauki hayar wani mutum da ake ce da shi Al'asi ibn Hisham ibn Mugira. Ya ce to zan biya ka wato dirhami 4,000 ka tafi a maimakona. Ya ce na yadda. Suka shirya, aka fito, suka sa 'yan silke kaɗai mutum 600 ne da kayan sarƙa. Kaga sun ninka masa habban annabi sau biyu. 'Yan silke kurin, raƙuma raƙuma guda 700 suka fito da su a ran. Dokuna ku aka fito da guda 100. Aka ce sannan kuma a ware kuɗin da za a sai giya a dinga sha, sannan a nemo 'yan mata irin 'yan iskan nan karuwai da su ne wai za su fito, an shirya za su tsaya a gabansu, su ana tafa suna raye-raye don su nuna wa duniya su isassu ne su. To shikenan an shirya, an fito, an fara tafiya, sai ga saƙo ya zo daga Abu Sufyan cewa ku su Abu Jahil kun fito, to ku koma gida, dukiyarku ta tsira, mun canja hanya, mun bi ta bakin ruwa, saboda haka ku koma gida. Haka muka fito, ba za mu koma ba. Ke ba za a koma ba. To me yasa ba za ka koma ba? Yace saboda muna da manufofi a cikin rashin komawa mu. Dalilin rashin komawa mu na farko, dan mu sanar da duniya cewa sannan ya nuna su nuna wa duniya cewa ƙarfin su fa ina matsayin su na cewa su fi kowa yawan tattalin arziki, ba za a iya jiya su wannan ba, yana nan. Yace kuma abu na ƙarshe shine za su je yau shine ranar da za a mayar da sha'anin shugaba, za a mayar da shi tarihi. Ashe wannan kiran da ake na mafarkin nan ashe tabbas ne. A gaggawa za a je a mutu, za a tafi, wani tafi kabarinsa. To saboda haka wannan saƙo da ya zo su akwai waɗanda suka ce to gaskiya mu ba za mu, tun da dukiyarmu ta tsira, babu dalilin da za mu tafi mu yaƙi, mu dawo gida. To wanda ifice akan wannan shine ɗalibu ɗan Abi Ɗalib da dukkan magoya bayansa suka ce su ba su tafi ba. Sai kuma ɓangaren mahaukata, Abu Jahil ne ke jan su cewa dole dole an je, yana cewa wallahi la je hatta nari da Badran, ba za mu koma ba sai mun je Badar. Fanuki bi hala. Abu Jahil ya wannan muna koma, muna cin abinci, muna shan giya, ƴan mata a gaban mu. Larabawan duniya kowa ya labarin mun kwana uku a Badar. Don haka daga nan ka dawo ba kabilar da za ta raina duniya. Ashe kullum raina Abu Jahal al-Ati walidun wa shaybat ai su sawaki direba ko za ka ja burki ne fa da rumu atiban zan tsallaka can gurin. Zan je in dinga kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya. Ce Abu Jahal al-Ati, kai Abu Jahil mugun mutumin nan mai girman kai, walidun wa shaybatun. Da shi ga manufarsa. Saboda suka je inda za su.
To ta ɓangaren shugaba alaihi salatu wassalam ya fito ana tafiya, to magana ta fito cewa ga fasu Abu Jahil sun taho, kuma tabbas yanzu Abu Sufyana ya tsere da waccan dukiya. Yanzu magana manzo Allah ya ce da sahabbansa, ashiru alayya. To a ciki an samu wasu ko ta ɓangaren munafukai ne, sai yake cewa da shugaba, mu kaga ba mu san yaƙi za a yi gaskiya, yanzu kuma a ce mu je mu tare runduna ta yaƙi. To jin wannan magana maza Abubakar ya tashi, sai na Abubakar ya ce ba haka ba ne ya Rasulallah, yadda kake buƙata haka za a yi. Ce inda kake so ko mu fito da komai ba, ka ce sai Allah ya kuma ce ba ashiru alayya, ku bani. Abubakar ya magana, sai na Umar ya magana. To me ake so a yi? Sai Sa'ad bin Mu'az wanda aka faɗa ɗin nan yanzu, sai ce na ga alama so kake mu yi magana mu mutanen Madina. Sai ce haka ne. Sai ce ya Rasulallah, dukan mu batattu ne, kai ne ka zo ka shirya da mu, kai kai mana kaza, kai kai mana kaza, kai kai mana kaza. Ce to muna gaya maka ya Rasulallah, wallahi ba za mu gaya maka irin yadda Annabi Musa ya gaya wa mutanen ce wai Annabi Musa ya tafi da shi da Allah su yaƙin, su ba su je ba. Yace mu ba za mu gaya maka haka ba, in ka ce mu kunna nutso cikin teku wallahi sai mun shiga. Alayya ɗin nan, saboda sun rubuta takarda su mutanen Madina, in dai a Madina ne wani abu ba zai iya taba shugaba ba. To yanzu ba a Madina ba ne kuma. To da haka shugaba yake so iji wannan magana tasu a iya Madinan ne ko hannan gurin. Magana ta kare. To da haka daga nan Sa'ad ibn Mu'az ya ce to idan mun sauka a can, Sa'ad ibn Mu'az ne ishi shirya ya za a yi. Girgidi shawara da sahabban ya za a yi, ya za a yi da manzo Allah. To shi a tasa shawarar na in dai ka'ida ce cewa an yanke hukunci nan za a sauka shikenan, amma da dama a bashi a ba da shawara zai bayar. Zalla ce ka ba da shawara, ya ce to mu tashi daga nan mu ƙara gaba dan mu saka ruwaye a bayan mu. In an fara yaƙi akwai ruwa a ɓangaren mu, kun kafirai ba ruwa. Zalla ya ce yayi daidai wannan a matsacen din. A wannan yamman sai da na Ali, Allah ya ƙara masa karama, ya ce ana sauka bayan an yi isha sai shugaba ya kama sallah. Ya kama sallah, bai daina wannan sallah ba sai da alfijir ya keto. Allah kaji shugaba mallam. Wannan lamarin da yake cikin Badar sirrinsa ba zai gano gaba ɗaya ba. Jimawa su masu Abu Jahil sun ƙara su. Yaƙi za a fara, yaƙi za a fara. Duk wani manzo Allah bayan ya idar da wannan sallah gari ya haske, za a fara yaƙi. Ga yanayin da suke ciki ma ba wani ne da su ba. Sa'ad bin Mu'adh Gina masa arishu. Da zabar dabino aka yi masa ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallama yana ciki. Doki, a je a kawo doki duk inda yake. To shine in akwai doki na uku wanda da aka mu yaƙi da mutanen nan. To shi idan za a fara yaƙi ko kuma shi ya kashe ka. Yace to duk wanda isa mun duk ɗaya ne. Bakin arishu. Idan ka ga duk an kashe mu. To don haka ya Rasulullahi sai ka hau dokin. Ina ga mutane guda uku. Mutane guda uku sun fito. To sai Abdullahi bin Rawaha shi ma ya taso. Wa'annan duk 'yan Madina ne. Sai suka fita suna ku taho ku tare mu da mu za Hutuba saboda girman kansu mala. Sai su waye ku? Sai mu ne sahabbansa na Madina. Ke kun ga ko muhallin nan ba muhallin su yana ganin cewa yau jinin sa ne zai yaki a gurin. Saboda haka amma shi kuma abin ma kuma gashi yanzu rikakken Allah ba na sai ce ina jarmai Hanza. Hanza ya taso, kaga shi ma jinin shugaba ne ma. Sai ce ina Imamu Ali. Na Sayyidina Ali, ina Aliyu bin Abi Talib, zakin Allah. Ke kai mata shi yanzu kaga wannan gidan Hashimu ne ya fito mana. Ya ce ɗan Rabi'a sai ya duba a cikin waɗannan, shi da babu sa'ansa a ciki sai Ubaydah bin al-Haris. Sannan sai Shaibatu, sai Itaris na Hamza. A zo a yi mubaraza. Na Ubaidatu yana tahowa. Ifillewa wancan kai. Lahaza guda ifillewa wannan kai. Shaibatu. To shi kutuba dama shi ne babban gida ba. Shi ne sai aka yi musayan tsara. Ya sami Ubaidatu Haris shi jinsa. Sai zama sai da lokaci ya ce umu ila allati arduha samawati. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa mala'iku suka shiga cikin wannan yaƙi. Saboda haka aka zo farawa da bismillah, aka bayan shugaba ana shi shugaba zai nuna gurin.
Wanda za a kashe ga yadda aka yi wane aka yi, ga yadda aka yi wane. Sai mashhadi yana kaɗa shi, sai ga takobi tana walwali, sai wannan takobin. To guda 14 su suka yi shahada, guda shida daga mutane in ya gama yaƙi. Uku. To amma ba a nan filin ya raba ganimar yaƙin ba. Da aka taho zai taho Madina, wata kara shugaba su wannan kasa da aka kama, manzo Allah ya ce a kyaru ko guda ɗaya daga ciki, kada a ɓata musu, kada a wulaƙanta su. Kaji shugaba, kaji nabiyar rahamatu malam. Ya zauna a nan wannan kwana uku. To daga nan shugaba sai kafin a tafi gida a fara aiken wani ya tafi ya je ya kai bishara gida. Ya ka tura Abdullahi ibn Rawaha da kuma Ibn Harisa, su uku, su biyu nan aka tura. Sai ya a farkon gari, sai tsaya a can ƙarshen gari. Aka sanar da su cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Tsaya a wannan guri sai ya raba ganimar da aka samo gaba ɗaya. A wannan rabon ganima kowa daidai aka ba shi abin da aka ba wannan, shi aka ba wannan, bai bambanta tsakanin kowa ba a ran nan. Sannan ya ce kuma aikin da aka yi yau, Ubangiji ya ba da ƙofa ta yadda cewa if'alu ma shi'tum, duk wanda izo yaƙin Badar ɗin nan ba shi ba lalace arziki, ya samu taimako babba daga Ubangiji. To magana yaƙin Badar akwai abubuwa da yawa a ciki. Abinda aka yi a wannan 'yan mintuna kaɗan bai kai 1 bisa 1000 na abin da ake cikin yaƙin Badar ba. Saboda haka dole a hankali sai dai a ɗan ɗaukan darasi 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 a cikin yaƙin manzon Allah na yaƙin Badar nan, domin akwai abubuwa masu tarin yawa da fa'idoji waɗanda za a amfana da su wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya koya wa mutane a cikin wannan tafiya. To jin farin ciki da jin daɗi ana ta zuwa a murna abin da ya da aminci. Da yawmul furqan. To yadda wa'ancan Qurayshawa du'a abin da shugaba yi a wannan rana da sirrin saukan mala'ikun nan da ruhi mai tsarki, Allah mu ma kafirai sun dame mu, kafirai sun daular shi tana cida a kan al'umma annabi. Muna roƙon Allah albarkacin manzon Allah ya ɗauke mana wannan damuwa. ‘Yan uwanmu musulmi da suke hannun kafirai, suke hannun ‘yan bindiga, Allah ya to mana da su. Garuruwan da ba a bai su yanzu, Ubangiji Allah ka kai musu aminci.
Za a yi addu'a ƙasar Sokoto, ƙasar Kaduna, Niger, Bauchi, ba ma irin Bauchi a irin kwanakin nan. To Allah, mun kawo ƙara zuwa gare ka, mun kawo ƙara zuwa gare ka. Ka dubi girman wannan rana, ka dubi girman shugaban talikai. Allah ka kawo mana agajin gaggawa, Allah ka kawo mana ɗauki. Yanzu saboda ya duban lokaci, Halifa zai mana addu'a, kuma lokaci ne na amsa addu'a wannan lokacin. Saboda haka ƴan uwa a tsaya a karɓi addu'a, sannan kuma a sarraha wa ƴan uwa. A karanta Fatiha hadiya ga shugaba. Yau 20, 30 da nawa? Umari.